Wanda wannan kokawa kamata a ce da musulmi ake yi. Ya kamata a ce yadda su waɗannan ƙasashen na kafirai suke kokawar samun shugabancin duniya, to ya kamata a ce su ma musulmi haka suke yi, ba wai su zama 'yan kore ba, su zama 'yan kallo ko 'yan kore, shine wasu su goyi bayan Amerika, wasu su goyi bayan Rasha. Wannan kaga alama ce ta cewa musulmi sun faɗi. Yadda waɗancan ƙasashen suke kokawar samun shugabanci, haka ya kamata musulmi su, saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora musu aiki na ganin addinin Musulunci ya, kamar yadda Allah yake cewa: "Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil kulli karihal kafirun." Shi ya aiko manzansa da shiriya da addinin gaskiya don ya rinjayar da wannan addinin akan kowanne addini a duniya, ko da kwa kafirai ba sa so. Kaga wannan aya ta ɗora musulmi aikin gwagwarmayar yadda addinin Musulunci zai zama shine maɗaukaki akan kowanne addini a duniya. Saboda haka ba 'yan kallo kamata a ce musulmi sun zama ba. Na biyu, akwai yaƙin da ake a ƙasar Falasɗin, wanda shi ya fi shafar mu kai tsaye, wanda mun sha bayani akan ita ƙasar Falasɗin da matsayinta a addinin Musulunci. Amma dai sanannen abu ne cewa su Yahudawa sun mamaye ƙasar ne da goyon bayan Ingila. Su Turawa suna da manufa a Falasɗin kamar yadda su ma Yahuda suke da manufa. Su Yahuda, akwai Yahudawan Sahayoniya, wanda ƙungiyar Yahuda ce ta siyasa da suke da manufa ta mallake duniya. To kuma suna ganin cewa babu ta hanyar da za su samu damar mallake duniya sai sun kama ƙasar Falasɗin. Saboda haka ita Falasɗin target ɗinsu, amma dai dole sai sun fara ta nan su samu damar mallake duniya. Su kuma Turawa manufarsu a wannan wurin don su ɗau fansa a kan musulmi, saboda musulmi sun yi wa Turawa laifi tun zamanin Manzon Allah da aka kara yaƙi, aka yi ta cin nasara a kansu, irin su yaƙin Tabuka, irin su yaƙin Mu'uta da sauransu. Sannan musulmi su suka karya daular ta Kiristanci ta gabas wacce ake cewa Byzantium, wanda hedikwatarta take Turkiya, take birnin Istanbul. To birnin Istanbul hedikwata ce ta Kiristancin gabas, amma musulmi suka shiga birnin, suka karya Kiristoci, suka canza birnin ma suna da sunan Islambul, gidan Musulunci. Banda haka, babban cocin da suke ji da ita a duniya aka mai da ita masallaci, ita ce wannan Hagiya Sofiya ɗin. To wannan laifuffuka a musulmi sun yi wa Turawa, shi yasa ba su taɓa yafe wa musulmi ba daidai da minti ɗaya, kuma suna neman gaba da za su rama. Banda mulkin mallaka da suka yi wa ƙasashen musulmi, wannan bai ishe su ba. Shi yasa daga cikin dalilinsu na ɗaurewa Isra'ila gindi, a zo a kafa Isra'ila a tsakankanin ƙasashen musulmi. Shi yasa kuma kaga yaƙin da ake yanzu a Gaza, ai kaga har da Turawa a ciki. Akwai ƙasashen Turai da yawa da suka shiga wannan yaƙi. Saboda haka yaƙi ne da ake da Turawa da Yahudawa da kuma ƙungiyar Hamas da musulmi. Illa iyaka su musulmin ba su shiga yaƙin irin yadda su Turawa ba suka shiga ba.
Musamman da sunan gwamnatoci ba su shiga yaƙin ba. Kenan kaga yanzu ƙungiyar Hamas ita da sauran ƙungiyoyi da ake ce fasa'ilul muqawama su suka shiga yaƙin, suke wakiltar musulmi, ko da ko wasu musulmin ma ba sa jin cewa wakiltarsa ake, amma dai wakiltar musulmi ake. Abubuwa da yawa sun faru a wannan yaƙin. Yahuda sun yi kisan kai, sun yi kisan rashin imani, musamman a Gaza. A lokaci guda kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu iyakarsu, ya nuna musu cewar su ba komai ba ne, ta yadda ya sallada ƙungiyar Hamas a kansu, aka yi ta kashe sojojinsu da lalata musu kayayyakin yaƙi da sanya ƙasar Isra'ila cikin rikici na rashin kwanciyar hankali, ga rikici na tattalin arziki, ga rikici na diflomasiya. Duk wannan kaga taimako ne daga Allah. Yau an shiga wata na shida, amma dai Allah ya ƙi bari a ruguza ƙungiyar Hamas ko ma a yi mata rauni. Wannan kaga ba ƙaramin ƙudura Allah ba ce. Saboda haka wannan yaƙi abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Ya zama wajibi mu taya 'yan uwanmu musulmi addu'o'i. Sannan banda haka, abu na ƙarshe muhimmi da ya faru a wannan shekarar ko yake faruwa shine irin halin ƙunci da mutanen Najeriya suka shiga da gangan, saboda kawai biyan buƙatun wasu tsirarin mutane marasa imani da tausayi. Hali na yunwa da ƙarancin abinci wanda ya biyo bayan wasu matakai da wasu shugabanni waɗanda ba su cika kallon maslahar mutane ba suka ɗauka don su faranta wa uyayen gidansu Turawa rai, musamman ma karɓo bashin wannan bankin na Yahudawa da ake ce masa Bankin Lamuni na Duniya. Nan duk ƙarya ne, bankin Yahudawa ne. Kuma duk ƙasar da ta karɓi bashin wannan bankin, to dama ta shirya fuskantar musiba da bala'i. Kaga ai Misira ta taɓa karɓa, sai da ya zamto mata sai sun je sun yi zina don su ci abinci. Ko ta ƙasa a Afirka ɗin nan da ta karɓa, na manta sunan ƙasar, amma sai da ya zama idan za ka sai biredi sai ka yi kuɗi kaya guda, saboda an ragargaza musu kuɗi, irin da yadda naira Najeriya yanzu ta fuskanta ke. Abu kaɗan za ka sai ka ɗebi kuɗi da yawa tukunna. Sannan daga cikin sharaɗin wannan bashin dama sai sun sa shugaba ya yi rashin imani da tausayi. Duk inda talaka yake jin daɗi sai an lalata shi, sai an janye tallafin mai, an janye tallafin noma, haji, an ƙara kuɗin shigo da kaya, an ƙara haraji. To kaga duka wannan matakai ne da dama za su jefa mutane cikin mummunan yanayi. To kuma sun jefa mutanen Najeriya ta yadda abinci yana gagaran mutane, wanda a duk duniya da wahala ka je wata ƙasa da wai abinci ne yake gagaran mutane in ba yaƙi ake ba sai Najeriya. To kuma abin da zai baka takaici shine ba wai wani tsautsayi ba ne, da gangan ne, da gangan. Yanzu wallahi inda gwamnatin tarayya za ta ba da sanarwa za ta buɗe boda ko da nan da wata 5, sai kaga abinci ya kare. Kuma an ma yi yunƙurin a irin waɗancan marasa imanin da suka riƙe abincin mutane, su suka je suka hana. Kai ka taɓa jin ƙasar da Mutane suna mutuwa da yunwa, amma wasu tsirarin mutane marasa imani wai su za su hana gwamnati ta warkar da mutane, sai Najeriya. Kuma komai ihun da za ku yi kuma mutuma, ka duba yadda matasa suke barin Najeriya suke kwarara ƙasashen waje, amma ko a jikinsu, ‘ya'yansu ne. Wallahi da ƙasar da take kintsatsiya ce, wanda shugabanninta suke da tunani, wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce matasa suna barin ƙasa. Yanzu Germany ba neman matasan suke yi ba, su matasan ne ma sun yi ƙaranci, suna neman masu aiki wanda za su yi musu aiki a masana'antu. Amma Najeriya kullum matasa guduwa, kai ba ma matasa gama gari ba, masu ilimi ma, ƙwararrun likitoci guduwa suke, amma wallahi ko a jikinsu, ba ruwansu. Mutanen da suke ƙwararru da za su ba wa mutane gudunmawa, an nuna iliminsu ba shi da mutunci, ba shi da daraja, suna guduwa waje, amma dai ko gezau. Saboda haka ana ta yoyewa abin da zai abin a ɗora hannu a ka ai kuka. Yanzu wai ɗan Najeriya ne yake guduwa Nijar kuma ya samu mafita. Ko shekaran jiya akwai wani da na sani, ya abokinsa ya tafi Nijar ɗin, sai ya kira shi ya ce wallahi ya dawo Nijar. Dama yana sana'ar kwaɗo da linzami, amma na zamani, na keke, irin aikin riga. Ya ce masa wallahi ya koma Nijar, ya ce a iya azumin nan sai samu kuɗi sama da 500,000. Yanzu a Najeriya ne ya yi sa'a ya samu 100,000. To kaga shekara 15 da ta wuce ko 20, in ka zo ka ce nan gaba ɗan Najeriya zai gudu Nijar don neman mafita, ai ba wanda zai yarda da kai. Saboda haka kullum guduwa ake Nijar, Libya, Algeria da sauransu, wanda talakawan ƙasashe ne a kan Najeriya. Ma dai ko a jikinsu. Amma dai abin da ya kamata duk wanda suke da hannu wajen jefa mutane cikin mummunan yanayi, abin da ya kamata su gane, wallahi tallahi ba za su taɓa samun mafita ba. Ba zai yiwu ka talauta 'ya'yan mutane, ka jefa mutane cikin mummunan yanayi, wai kai ka samu mafita, ka samu jin daɗi. Wallahi ba za ka samu. Allah ba zai bar su hankalinsu ya kwanta. Kuma yadda suke burin su tara wa 'ya'yansu kasi talauci, in dai wannan ƙasar za ta tafi a haka, wallahi 'ya'yansu hankalinsu ba zai kwanta. Waɗannan yaran da aka talauta aka hana su ilimi ba za su bari 'ya'yan waɗannan mutanen su zauna lafiya ba, zai yi ba. Al'umma taruwa take ta tsira. Wani mutum ya ce wai shi zai tsira a lokacin da saura ba su tsira ba, wallahi ya yaudari kansa. Ba wanda ya isa ya tsira, ba wanda ya isa ya samu abin da ransa yake so, sai sauran al'umma sun zauna lafiya. Kaga wannan abu ne da yake da wato muhimmanci kuma wato abin takaici. Akwai, ina jin bai fi shekara 15 ba, wani mutum ya ce, irin ana maganganu haka a guraren zaman jama'a, sai ya ce, sai ake magana shinkafa ta yi tsada a wannan lokacin. Ina jin kwanon 'yar gwamnati bai fi 550. To irin mutanen nan ne kawai wanda suke magana ba tare da sun tattauna ta ba. Ya ce to shi manomi ƙaya zai ci, shi kwanon shinkafa ma kamata ya kai 1,000. To wallahi wannan maganar da ya faɗa ne sai da ta zama abin cece kuce a duk unguwar. Yana kiran musiba, yana kiran bala'i.
Yana cewa kwanon shinkafa ya zama 1,000. To yanzu irin wannan shinkafar ce ma mai tsinta ta doshi 3,000, kwanon shinkafa ɗaya, a daidai lokacin da akwai mutumin da gwamnati take biyansa 30,000 a wata. Kaga albashinsa kwata-kwata zai saya masa kwanon shinkafa mara kyau 10 ne kawai. Kaga ina za ka je ka wannan rashin imanin da tausayi in banda Najeriya? A ƙarshe akwai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wallahi ba za ta faɗi ƙasa banza ba, ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alai. Ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci wa ai suka tara kuɗi kawai shi kenan sun fita. To kuɗi ne shi kawai fa, yunwa ma da ake, in za ka kashe 30,000 kullum, biliyan 1 za ta yi ma shekara 80 da wani abu. Ga kuɗi kaɗan kake buƙata ka rayu. To amma su sai shaiɗan ya ce wa mutum ya ta tara, to sai Allah kuma ya haɗa shi da bala'i da musiba, ya haɗa shi da taƙadararin 'ya'ya si ta ɓarnatar da kuɗin, shi kuma suna sa ciwon zuciya. Ko Allah ya haɗa shi da abokan kasuwanci marasa gaskiya, si ta dugunzuma shi, ko mata ko wani makamancin haka, ya zama ba shi da kwanciyar hankali har ya samu cuta ta hawan jini da sauransu. Ƙarshe ya mutu kuma ya je da Allah akan zaluncin, ko kuma in ma bai mutu ba sai Allah na kasa shi. Akwai wani daga cikin masallatan garin nan, in ka je duk za ka masallacin da nan suka fi zuwa, in za ka yi ta gansu ana tura su da akan wheelchair, a daidai lokacin da sa'ansu a ƙauye yana iya hawa keke tafiya kilomita 10, amma su ga kuɗin sun tara haram, sun cuci mutane, ƙarshe ana tura su a wheelchair. In sun zo masallaci ba su iya ruku'u da sujada. To ina ribar? To kaga Allah ba ta inda baya kama mutane. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da suka faru ko suke faruwa a wannan shekarar. Da yardar Allah subhanahu wata'ala za mu yi tafsir na wasu surori guda biyu. Akwai Ahzab, akwai Anfal ta farko, akwai Ahzab. Sannan za mu ƙarisa, ina jin bai fi izifi ɗaya da wani abu ba mu sauka. To za mu ƙarisa wannan saukar idan mun gama Anfal da Ahzab, za mu ƙarisa ta. Abin da yasa za mu karanta ita Anfal da Ahzab saboda munasabar abin da ke faruwa a ƙasar Falasɗin, wanda wasu ayoyin waɗannan surorin za ka ji kamar ma an saukar da su ne akan abin da ke faruwa yanzu. Babban hadafin da ya wayarwa da musulmi kai akan cewa duk abin da kaga ana yi kamar tarihi ne ke maimaita kansu. Mu wayar da kanmu, mu ji cewar abin da yake faruwa kai tsaye ya shafe mu, kuma sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba da nasara. Kafin haka abubuwa da yawa sun faru, shi yasa muka zaɓi Anfal da Ahzab. Akwai darussa masu ɗimbin yawa a cikinsu wanda za su amfanar da musulmi, musamman ma kuma musulmi na wannan zamani. Saboda haka za mu fara da za mu karanta aya ta 1 yau a zuwa aya ta 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Da farko a wannan sura sunanta Suratul Anfal, tana da karanta da abubuwa da yawa, musamman abin da ya shafi mu'amala tsakanin musulmi da kafirai. Sannan tana karantar da cewa nasara a hannun Allah take da sauran dai abubuwan da take karantarwa. Kuma al'anfal jam'i ne na nafal. Asalin kalmar nafal a Larabci tana nufin ƙara abu, shi yasa nafila a sallah ake ce mata annafal, ma'ana kaga ƙari ne akan farilla. Amma ana amfani da kalmar ne wato akan ganima, ganima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba wa wasu daga cikin dakarun musulunci domin ƙarfafa gwiwa, ita ce al'amfal. A sannan wajilar ƙulubun, alwajal yana nufin tsoro. A asali an saukar da wannan a ayoyi ne ko a musamman aya farko saboda lokacin yaƙin Badar, lokacin da aka samo ganima. Akwai maganganun malamai, amma dai za mu kawo maganganu biyu. Magana ta farko shine lokacin da aka yaƙin Badar aka samu ganima, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rabawa. Dama yana da damar da zai ba wasu ya hana wasu, sai ya ba wasu ya hana wasu. To sai aka fara maganganu cewa kaga an ba wani, wani an hana shi, wani an ba shi an hana wani. To sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi dalilin yin haka. Magana ta biyu kuma abin da malamai suka ce shine a yaƙin shi Badar akwai dattawa, akwai kuma matasa samari. To su matasa sai Annabi sallallahu alaihi ya sa su su kutsa fagen daga kai tsaye, su kuma dattawa su tsaya wato a ƙarƙashin tutar musulunci, ma'ana su tsaya a inda tutar musulunci take. To su matasan su suka kutsa, suka yaƙi, suka tara ganima. Bayan yaƙi ya lafa, sai su matasan suke ganin to ai mu ya kamata a fifita a rabon ganima. Su kuma dattawa suke ce a'a, to ai mu muke ba ku shawarwari, duk yaƙin nan da kuka yi mu muka tsara, mu tunaninmu ne, in abu ya rikice mu kuke zuwa mu gaya mu, mu tsara muku yadda za a yi, saboda haka mu ya kamata a fifita. To wannan jayayyar da aka yi sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sai Allah yake cewa yasalunaka anil Anfal, suna tambayar ka dangane da wato al'anfal, ita ce ganima, ganimar da suka samu a yaƙin Badar. Tambayar shine liman hiya, tawaye, wa kaifa tuqsamu, kuma ya za a yi a raba ganima. To shine sai Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansa, ya ce qulil Anfal lillahi war rasul, ka ce musu ai wannan ganimar yadda za a raba ta a A hannun Allah abin yake da manzansa. Ma'ana, ka gaya musu hukunci akan wannan ganimar, to Allah da manzo ne za su, ba ku za ku yi ba. Buƙatar ku ta ce ku ce wannan su ce ai mu za a ku ba, wannan su ce mu za a ba. Ai ba ku za ku hukunci, Allah da manzo su za su yi hukunci. Shi Allah shi zai ce ga yadda za a yi. Manzo Allah sallama an ba shi dama ya raba ta yadda yake so. Saboda ka ga da Allah da manzo Allah su za su yi hukunci. Sai Allah ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ta hanyar bin Allah, ta hanyar kamanta umarnin Allah da nisatar saɓansa. Wa aslihu zata bainakum, kuma ku yi sulhu, ku gyara abin da ke tsakaninku. Kaga kenan a nan, kamar yadda malamai suka ce, Annabi sallallahu sai ya ba da umarnin a raba ganimar ma daidai da daidai. To shine a nan abinda Allah ke cewa su ji tsoron Allah, su bi umarnin Allah, su bi umarnin manza Allah, ko da ya raba ganimar ko ma dai yayi raban, to su bi shi haka. Sannan kuma wancan jayayyar da suke da juna su gyara tsakaninsu, domin jayayya tsakanin musulmi tana da matsala sosai. To Allah ce ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakanin. Wa ati'ullaha wa rasulahu, kuma ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallama a wannan hukuncin da suka yi akan abin da ya shafi rabon ganima. Ku bi su, kar ku saba musu. In kuntum mu'minin, amma fa idan har kun kasance muminai ne masu cikakken imani, to ku bi Allah, ku manzan Allah, ku gyara tsakaninsu. In dai ku masu cikakken imani ne, ku gyara tsakaninku, ku bi Allah, ku manzan Allah a abin da ya shafi al'amarin ganima. Wannan ayar tana koyar da mu darasi na cewar a wato duniya ko abin duniya yana kawo jayayya da rigima tsakanin mutane. Shi yasa duk inda kaga gara masu sahabbai, a su ba wai duniya ce a gabansu, wannan ganima ba a gabansu take ba. Bilasali ma dukiyar da su muhajirai suka baro a Maka ai tafi wannan ganima, suka zaɓi manza Allah. Sannan su Ansar, yadda suka tarbi muhajirai, suka kashe musu dukiyar, suka raba dukiyoyinsu biyu suka ba su, ai kaga ya fi wannan ko? Amma dai ka san kamar yadda ake cewa zuciya ba ta da ƙashi. Ita zuciyar ɗan adam an ɗabi'antar da ita da haka ne. To amma tun da manzo Allah sallama a ciki sai ya hukunci. Yasa yanzu ko a wannan zamanin duk inda ka ga rigima, in ka duba za ka ga mafi yawan rigima akwai dukiya a ciki, akwai duniya a ciki. Ta fi komai haɗa rigima. Na biyu, wannan ayat tana karanta da mu muhimmancin sulhu tsakankanin musulmi. Duk lokacin da ya zama babu shiri tsakanin musulmi, to musulmi sun shiga wani yanayi. In dai akwai asaƙala tsakanin musulmi, to wannan yana nuna cewar sun faɗo, sun faɗi, domin wannan kafirai suke so.
Ya zama babu shiri tsakanin musulmi. Sannan yana nuna cewa a sulhu tsakanin musulmi da son juna da haɗin kai, wannan alama ce ta imani, alama ce ta biyayya ga Allah da manzan Allah. In dai da imanin gaske, to musulmi za su iya haɗuwa. Ai shi yasa ya ce wa ati'ullah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku bi Allah, ku manzo Allah, ku gyara tsakaninku in dai har ku muminai ne na gaskiya. Shi yasa rabuwar kai, in kaga kan musulmi ya rabu, to akwai wata shiriya da suka bari. Ma balla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa util jadala. Mutane ba za su ɓata daga wata shiriya da suke kai ba sai an sako musu jayayya. In dai akwai wata shiriya, akwai wani aiki na kirki da musulmi suka bari, wani wajibi da suka bari, to sai kaga jayayya ta shigo tsakanin musulmi. Duk lokacin da ka ji rigima te yawa da sukan juna tsakanin musulmi, za ka ga akwai wasu wajibai kuma da aka bari. Yanzu misali, yanzu da ake cece kuce, musamman malaman Facebook suke cece kuce, ba a rasa wani topic na tattaunawa da rigima. In an wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo. Kaga akwai wasu abubuwa na wajibi kuma da za ka ga an ba su, ko abubuwan da suke na saɓan Allah wajibi ne a basu kuma ake aikata, ko abubuwan da suke wajibi ne a aikata kuma aka basu. Shi yasa kaga wannan jayayya. Amma da za ka zo ka kalli kowa, iya ma ɗabi'u da suka lalace ba sun isa su ɗauki hankalin mutane ba. Ga lalacewar tarbiyya, kullum ga kafurai yaƙar mu suke ta kowane ɓangare, amma ba ruwanmu da su sai junanmu. Sannan wannan yana nuna biyayya ga Allah da manzan Allah ana yin ta ne dukkanin rayuwa. Yanzu a nan da ya ce su yi biyayya ga Allah da manzan Allah, a me yake nufi? A ganima, a rabon ganima, rabon ganima da Allah da manzo suka yi, su yi musu biyayya. Kaga biyayya ga Allah, biyayya ga manzan Allah dukkanin rayuwa ce, da ibada da aƙida da mu'amala da akhlaq. A wannan fagage ake biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Muminai na gaskiya su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, aka ambaci sunansa, aka ambaci azabarsa, wajilat qulubu, sai zukatansu su tsorata. Alwajal yana nufin alkhawf, tsoro ke, sai zukatansu su tsorata. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, idan aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, waɗannan ayoyin sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalu, kuma suna dogaro ne ga ubangijinsu. Wannan ayar kaga tana nuna shi imani ba wai ƙudiri ne kawai ba, ba magana ne, ba surutu ba ne kawai. Imani wato aiki ne. Cikakkun muminai in an ambaci sunan Allah, zukatansu wannan yana musu tasiri har zuciya. Haka in an karanta ayoyin Allah sai su ƙara musu imani. Saboda shi imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, yana raguwa da raguwar aiki. Kuma in dai mutum mumini ne na gaske, to ayoyin Alƙur'ani za su ƙara masa imani.
Amma za ka ga mafi yawan ayoyin Ƙur'ani ba sa tasiri a zukatan mutane, ba sa shi kansa ƙur'anin ɗungurungun ɗinsa za ka ga ai ba kwa yake ƙara imani, an mai da shi ya zama wani kaman kwalliya. Za a zo a ce ɗalibai adadi kaza sun sauke, a yi taron sauka, a yi jawabai, a yi waye, amma waɗanda suka sauke ɗin nan da yawansu ba za ka ga tasirin Alƙur'anin a tare da su ba, ba za ka ga ɗabi'unsu sun canza ba. To shi Alƙur'ani so ake lokacin da ka karanta shi a ce ya ƙara ma imani sama da da. Amma matuƙar Alƙur'ani ba zai ƙara ma imani ba, to akwai na ƙasa imanin. Ya ce wallazina yuqimuna sala, yana ci gaba da kawo a siffofin muminai, sai ce su suke tsaye da sallah, su ne masu tsaye da sallah. Tsaye da sallah yana nufin ba da ita, yin sallah cikakkiya a lokacinta da kuma kiyayewa da yadda shari'a ta tsara ita sallah ɗin, yinta yadda take da yinta a lokacinta da kiyaye adab ɗinta, shi ake kira tsaye da sallah. To su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa utuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke ciyar da abin da muka arzuta su. Wannan duk yana nuna siffofin muminai, yana nuna siffar muminai akwai tsaye da sallah, akwai ba da zakka, akwai ciyar da abin da Allah ba su. Kaga sai dunkule ibada da mu'amala, sallah, zakka. Sallah kaga ibada ce, zakka ibada ce, amma a fa'idata tana kaiwa zuwa ga mutane. Ciyar da dukiya kaga mu'amala ce kai tsaye, mutum ya riƙa ciyar da dukiya. Duka wannan sifofi ne na masu imani. Wanda baya ci da dukiyarsa, ba taimakon mutane ko ‘yan uwansa ko taimakon addini, kaga wannan akwai naƙasu ga imaninsu. Sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqa, waɗannan masu waɗannan siffofin su ne muminai na gaske. Lahum janna, lahum a darajatun inda rabbihim, suna da wasu darajoji a wajen ubangijinsu. Malamai suka ce darajoji a nan ana nufin gidaje maɗaukaka aljanna. Gidaje maɗaukaka aljanna su ne darajojin. Wa magafiratu wa rizqun karim, suna da wato gafara ta tabbata gare su daga ubangijinsu da kuma arziki wanda yake mai girma. Rizqun karim ana nufin arziki dawwamamme kenan, shine aljanna. Da yake ita aljanna idan an shiga ba a fita, kaga arziki ne dawwamamme. Wannan yana nuna imani aiki ne, aiki ne, kuma yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, yana raguwa da raguwar aiki. Idan ayyukanka musamman na nafila suka ƙaru, to imaninka zai ƙaru. In suka ragu, imaninka zai ragu. Saboda haka shi imani aiki ne, ba wai iya zuci yake ba, dole ya shiga cikin aiki. Kaga su murji'a ne ina jin waɗanda a suke murji'a ƙungiya ce daga cikin mu'tazilawa, suke cewa la tadurru ma'al imani ma'asiyat. In dai kana da imani, to ko ka yi sabo ba abin da zai ba wani cutar da kai da ba ka da wata matsala. In dai kana da imani kawai, to ko ka yi sabo ba ko. Kaga wannan Aƙida ce da malamai ba su yarda da ita. Dole shi imani sai ya zama ka kiyaye daga saɓon Allah. Kuma dan kana da imani, in kai saɓo zai cutar da kai ma. Sannan wannan ya nuna shimuliyatul iman, cewa imani ibada ce da kuma mu'amaloli. Shi yasa ai Ubangiji subhanahu wata'ala wannan aya doguwa, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshen ayar. Ai kaga.